Assalamu
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai labari mai daɗi ko can Nijar. Eh, amma akwai wani shi ko shi mun ɗan taka tsantsan kuwa. Eh, sai shugaban da sun san cikin lamarin da suke, kuma sun san ina za a, amma lamarin ya zamanto da cewa shi mun iya taciya ka, shi mun iya tacewa wato. Allah samu dace. Menene labarin? Nijar da Algeria. Algeria ƙasa ce zamanto wadda muna ƙasa ce kowa ya sani, amma idan ya zamanto aka ce akan Alger de coopération, kun gani tun karantuwa abin ga megawatts da suka samu a kwanan kwanan nan a wajen Niamey nan, cikin lokaci suka cikin kankani. Akwai aiki, amma iya ruwa da su iya da kai, wato haka ne kamar tura ne, idan ka iya tare da su ta za ta yi amfani. Haka ne. To yadda mun gani Nijar ta faro da su, insha Allah muna ganin tafiya za ta yi amfani. Kamar yanzu aka ce masu wayo biyu ne ake tafiya, ba ta ta ruwa, tafiya ta ake ta kowa ya san halin wani kuwa. Eh, Allah ya datar da mu. Algeria ta kawo da coopération da Niger da za ta gina wata ya zamanto cibiyoyi uku a cikin Niger, wato a jihar Agadez. Wani irin abin da za a gina a ciki? Ga sunan guda uku. Na farko za a gina cibiyar wanke oda. Alhamdulillah, abin ga gini ne mai kyau, wato ma'aikata ce, likita ce mai kyau. Yau koda wasu za su ta yi ƙasashen waje da sauransu ka wani abu. To abu ya ce alhamdulillah. Wannan abu idan ya yaɗu a Nijar, jihohin Nijar, Nijar girma gare ta. Idan kuka ji a ce za a abu abin ga jiha guda, Nijar ça vaut 5 fois Burkina Faso, ça vaut 4 fois la Côte d'Ivoire ou bien plus. Ça vaut combien? Ça vaut, ça vaut. C'est que Niger, c'est vrai, ta yana aiki, amma aka ce abu guda zaman to jiha guda bai isa. Eh, Allah Ubangiji sa wannan ci gaba ya zaman to mai yawa yawa a cikin Nijar. Allah ya datar da mu. Wanke koda abu na mai kyau. Shi aka ce cibiyar koyar da addinin Musulunci. Voilà. Aka ce na uku asibitin zamani wannan a garin Ciro Jirozeri, shi ma asibitin zamani, alhamdulillah, abu ne na ci gaba. Amma menene, kun san na ce muku akwai abin da zaman tushe an bincika. Kun ga cibiyar koyar da addinin nan, wallahi Nijar yanzu abu na yana da wuya zamanto wanda za a yi wani abu a shigo mu, a shigo na ya ta nan wajen, in ba wajen addini ɗaya za a iya cutar ɗan Nijar. Eh, addini. Yanzu cibiyar nan wadda za a gina ta addini, saboda ku yan Nijar idan aka ce addini sai za ku iya ji mutum ko yi mutum wannan wannan ha kai da ka gani muka san mu musulmai ne, kuma alhamdulillah mu ba jahilai ba ne aka addini. Eh, to nan cibiyar inga da za a gina na addini, kawai mutum na zaka iske shi na jin yunwa, ka ci za ka gina masallaci, to da ka gina masallaci ƙara ka bashi kuɗin na gina masallaci, ƙara ka bashi shi ci abincin su, sai ka tambaya ya lada. To yanzu kuma an ce cibiyar koyar da addinin Musulunci. Mu yanzu mu da ya zamanto Nijar muke da zamanto matasa zamanto ga sunan wa'anda zamanto ba su da aikin da za su dogara da kansu. Me ya cibiyar addini ya zamanto addini, wani irin musulunci, wani irin karatu ya ba mu da Nijar, wani irin karatu malaman muna da su Nijar, wallahi muna da su. Rena namu na muka, amma wallahi muna da malamai. Wannan ba mu ki gina ta ba, amma a bincike ce mi za a koyarwa a ciki. Ina hankali na ilimi shi, me za a koyar a ciki shine. Dan na ce muku mu yanzu a halin ga ake Nijar babu inda za a cutar mu kamar wajen addini. Nan ne na san mu Nijar za a cutar mu. Dan Nijar da ka magana zaman su ce a kana kai menene sauransu. Wasu suna ma kiran mu da 'yan zamani, ba haka ba ne. Kwanakin baya shugaban ƙasar Saudiya Bin Salman Ruwa ya ce zai gina masallaci 2000 a Burkina Faso. Ibrahim Traore ce mai an ce ma ba mu da masallatai ne. Kuɗin nan za a gina masallaci 2000 da su, ka zan kai investi ka zo milo milo kana kuɗi cikin Burkina. Muna da zinara, muna da komi. A gina musan da cewa kana son Burkina Faso, kuma kana son matasan Nijar Burkina Faso, kuma kana son tattalin arziki na Burkina Faso shi karo. Da ya tashi America yadda ya zuba mil miliyar de dola wajen coopération na wani aiki, ko masallaci guda babu ciki.
Mu sarakan sallah sun zaka sun rarraba mu da addini. Addinin ga guda ne, amma sun zaka Afirka ne sun rarraba mu. Mu addinin mu, koyarwar mu ma ba ɗaya da tasu ba, ɗaya da tasu ce ba. Yanzu mu a cikin Afirka za a ganin karce guda da masallaci kusan 10 ko 20. Eh, wallahi wajen su idan ka zo ka ce masallaci za ka gani shi ka kan matsaya, kuma haka ne addini ya ce. Eh, ku yi sallah tare yan uwanku musulmai. Amma mu duk wani harka na division, in ba su raba mu wajen kabiloli ba, za su raba mu wajen addini. Haka ne. Dan idan muka zamanto haɗe, su za su abin suka so. To tun da Ibrahim Traore ce haka nan, dan nan bai sake magana ba kan Burkina Faso. Kenan bai zakwa shi abin da zamanto Burkina Faso za su dogara karkar da kansu. Eh, su zaka shi musu masallaci su yi ta sallah, kuma su rarraba juna suna sauran sauransu. Yace masallacin da an Burkina Faso, Ibrahim Traore ce mai sun yawa, sun yi ma yawa. Eh, sun yi yawa. Ya kamata mutane mu zama da hankalin mu. Addinin ga da kuke gani, addini ne mai kiran haɗin kai, ba mai kiran raba kai ba. Kuma wannan cibiyar ya zamanto koyar da addini da ya zamanto da cewa wallahi mu shugabannin mu kiran muna so ban ciki wacce cibiyar, wani irin cibiya ne. Kwanakin baya Ibrahim Traore ya ce an ɗauki wasu wisan Burkinabe ba tare da sanin gwamnati ba, wisan person Burkina za ka tare su ƙasashen Laraba, za su taya su koyo wani aƙida ta su can daban. Ibrahim Traore ce kwanan nan zai su dawo gida, in ba su dawo ba ce matsayin baka dawo ba, ba ka cikin Burkina Faso, ba dan Burkina kake. Ya ce da ɓoye an ka ɗauke su, ya ce shi da bayan sun na samu labari da ɓoye an ka ɗauke su. Abin da za a koyo muku na ƙwarai, me ɓoye ɓoye a ciki? In za mu farka, mu farka wallahi. Ma Nijar, alhamdulillah, addini kusan ya zamanto da cewa hankurin mu ya zamanto, imanin mu ya zamanto na addini shi ma ya yi muna yawa, har ya zamanto ga sunan duk wanda sun kai alaka da mu zamanto ana cutar mu. Kaga ɗauko har daga Najeriya ka ɗauko masu da ya zamanto muke tare da su. Lokacin nan kakannin nan mu hankuri ya musu yawa, an ka bar dam na Nijar ya huce ya zo Najeriya. Kun ga ta kasance da mu. Ɗan Nijar nawa suka ba sun muna ba su amana suna cutar mu, kowa ya gani. Malaman su ga sunan da aka yi kudita suka zaka suna mana su murhugu murhugu, suka zaka da addini muka ba su palais presidential suka zama da sauransu, suka koma Najeriya suka bi bayan Tinubu. Yanzu shi kaka yanzu ayi musulun musulun suka ce don in mutum bai daga cikin su maye mayan ma masu faɗa sun ce in mutum baka zaɓi Tinubu ba, kai ba musulmi bane. To lokaci ya zamanto wallahi wallahi in Nijar kowa yi a baya da ku da addini. Allah da da mu. Kun saba da mutum ya magana kun ce mai kusa mai kaulasa. Allah da da mu.